To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a arewacin Gaza, inda hukumomin Falastinawa suka ce akalla mutane 73 ne suka mutu sakamakon wani hari a birnin Beit Lahiya. Rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare a kudancin birnin Beirut bayan wani harin jirgin sama mara matuki daga Lebanon ya kusa fadawa gidan Firaminista Benjamin Netanyahu. An rantsar da Prabowo Subianto a matsayin sabon shugaban ƙasar Indonesia. A Najeriya, al'ummar ƙasar sun ci gaba da kokawa kan matsalar lalacewar babban layin wutar lantarki ta ƙasa, inda akasari suke cewa lamarin ya jefa su cikin halin ha'ula'i.
Yau idan aka ce babu wutar lantarki, sana'o'i da dama sun ƙara rugujewa. Domin ɗaya daga cikin abin da talaka zai iya mora a ƙasar nan shine wutar lantarki. To yau sai aka waye gari kuma wanda talaka yake tunanin zai iya mora ya kai ga cewa wai har a sati a ɗauke wuta sau uku.
To muna tafiye da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma duk sai bayan na karanto labaran duniya. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a arewacin Gaza, inda hukumomin Falasɗinawa suka ce akalla mutane 73 ne suka mutu sakamakon wani hari da Isra'ilan ta kai a yankin Beit Lahiya da ke arewacin Gaza. Sun bayyana cewa akwai da dama da suka jikkata, inda wasu ke makale a ƙarƙashin baraguzan gini.
Images posted on social media show a multi-story building in flames.
Wakiliyar BBC ta ce hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna wani bene yana ci da wuta, inda aka ce wani rukunin gidaje ne da ke ɗauke da mutane da dama. Isra'ila dai ta ce tana bincike kan rahotannin lamarin, amma daga abin da ta gano ya zuwa yanzu ta ce akwai ƙarin gishiri a alƙaluman da Hamas ta wallafa. An rantsar da Prabowo Subianto a matsayin sabon shugaban ƙasar Indonesia, wanda ita ce ƙasa ta uku mafi yawan al'umma a duniya da ke ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. Subianto mai shekara 73 da haihuwa ya samu gagarumin rinjaye a zaɓen watan Fabrairu, inda ya sami goyon bayan wanda ya gada, wato Joko Widodo, wanda ya sauka daga mulki bayan shekara 10 akan karaga. A hali yanzu dai dan Mr. Widodo shine sabon mataimakin shugaban ƙasa.
His victory came despite concerns from human rights groups.
Wakilin BBC ta ce nasararsa ta zo ne duk da ƙorafe-ƙorafen da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ke yi na cewa tsohon hafsan sojin bai fuskanci hukunci kan zargin da ake masa na kisan wasu masu rura wutar demokuraɗiyya ba a shekarun da suka gabata. Attajirin nan kuma mai baya da gudunmawa ga jam'iyyar Republican, to Elon Musk, ya ce zai ba da dala miliyan 1 a kowace rana har zuwa ranar zaɓe ga mutum ɗaya da ya rajista a jihar Pennsylvania. Za a zaɓi wanda za a baiwa kuɗin ne daga waɗanda suka sanya hannu kan takardar koken ƙungiyarsa mai suna America PAC, wato America PAC. A gefe guda kuma, yayin da ya rage ƙasa da makonni 3 a gudanar da zaɓen na shugaban ƙasa, 'yan jam'iyyar Democrats da Republican na zafafa yaƙin neman zaɓe a garuruwa da biranen Amurka. Ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya yi yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania ranar Asabar, yayin da abokiyar hamayarsa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi gangami a jihohin Michigan da kuma Georgia. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnan yankin Nizhny Novgorod na ƙasar Rasha ya ce ma'aikatan kashe gobara guda huɗu ne suka jikkata sakamakon wani hari daga jirage mara matuƙa na Ukraine wanda suka kai a yankin masana'antu na birnin Dzerzhinsk, kimanin kilomita 400 daga gabashin birnin Moscow. Rahotannin da ba a tabbatar da sahihancinsu ba a shafukan sada zumunta na nuni da cewa jiragen na harin masana'antar sarrafa harsasai ne na da ke yankin. Suna cikin jirage mara matuƙa guda 110 da ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kakkaɓo a cikin dare. A ƙasar Ukraine kuma an sake kai hari a babban birnin ƙasar, wato Kiev, yayin da wasu mutane da dama a birnin suka samu raunuka lokacin da aka kai hari har sau biyu a cikin minti 30. Zakaran tseren keke na gasar Olympics har sau shida Chris Hoy ya bayyana cewa yana fama da cutar kansa, kuma likitoci sun shaida masa cewa cutar za ta zame ajalinsa nan da shekaru 2 zuwa 4.
Sir Chris Hoy announced in February that he had cancer. At the time, he wrote
Wakilin BBC ta ce Sir Chris Hoy ya sanar a watan Fabrairu cewa yana fama da cutar kansa, amma a lokacin ya bayyana cewa ya fara karɓar magani kuma yana da kyakkyawar fata game da lamarin. Amma a wata hira ɗaya da jaridar Sunday Times, Hoy ya ce yanzu cutar ta ƙi hannu kuma ta bazu zuwa wasu sassa na jikinsa. Hoy dai ya fara tseren keke ne tun yana matashi, kuma ya ci lambar zinarinsa ta farko a gasar Olympics a shekara ta 2000 a birnin Sydney. To gasar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faru ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare a kudancin birnin Beirut bayan wani harin jirgin sama mara matuki daga Lebanon ya kusa fadawa gidan Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Ga dai fasarar rahoton Sebastian Usher.
Hayaƙi ya karaɗe sama a wasu sassan birnin Beirut, wajen da da daɗewa ƙungiyar Hezbollah ta mayar a matsayin wata babbar cibiyarta. A cikin sa'a guda sojin Isra'ila sun bayar da gargaɗi daban-daban domin ganin mutane sun fice daga wasu sassa na birnin. Harin na baya-bayan nan na zuwa ne bayan sojin Isra'ilan sun ce an harba wasu manyan makamai zuwa ƙasarsu daga Lebanon. An kashe mutum ɗaya an kuma raunata wasu tara. Wani harin ya doshi gidan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, lamarin da ya fusata sojin na Isra'ila. Mr. Netanyahu baya cikin gidan a lokacin da aka kai harin, amma ya ce babu abin da zai sa ya ja da baya a yaƙin da yake yi.
Ta gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Sebastian Usher. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka bayar da tabbacin cewa za a gudanar da bincike wanda zai hada da sauraron ra'ayoyin jama'a game da batun lalacewar babban layin wutar lantarki na ƙasa da ke aukuwa kuma yake haddasa ɗaukewar wutar lantarki a duk faɗin ƙasar. Ko a cikin makon guda da ya gabata dai an samu aukuwar wannan matsala har sau uku, inda ta baya-bayan nan ta faru a safiyar jiya Asabar. Lamarin da jama'ar Najeriya ke ta bayyana damuwa game da wanzuwarsa, ga kuma abin da wasunsu suka shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
To gaskiya dai ba mu ji daɗin wannan lamarin ba. Kaga idan aka farfaɗo da shi, mutane sukan yi cefane su sa a firij ɗinsu, sai ya sake ɗaukewa. Idan ya sake ɗaukewa aka wani babu wannan wutan, duk abin da kika saya ka sa ɗin da tunanin dama abin ya gyaru, wannan abin ƙara ruɓewa yayi. Kamar ni dai abin da ke firij ɗin mu duk ya lalace, an fitar da shi. Amma ina gani haƙƙi ne na gwamnati ko kuma haƙƙi ne na wannan wajen su fito su gaya wa mutane abu ya lalace, a ba da haƙuri, muna gyare-gyare ne, kar ku sa rai ga wannan abin zai gyaru daga yanzu zuwa abu kaza, saboda mutane su san da sanin cewa akwai matsala da za ta ɗauki awa abu kaza zuwa awa abu kaza.
Wannan matsalar a ce wai layin wuta ya sauka, kaga wannan matsala ƙara talauta mu ma za ta yi. Dama mu nan muna cikin talauci, saboda haka yanzu wannan matsala duk wani wanda ke mu'amala da wutan NEPA abin ƙara saka shi zai cikin gina. Wanda suka ta'allaka da wuta kamar su masu walda da sauran mutane irin wanda duk sana'o'insu da wuta suke amfani. To sakamakon wannan rashin wuta kuma mutane ba sa da ƙarfin da za su riƙa siyan gas, saboda gas ya tsada, fetur ya tsada. Wasu dama jira suke sai wuta ta dawo yi aiki da to yanzu babu wuta. To saboda kaga rashin wutan ya ƙara jefa mu cikin wuta. Muna kira da gwamnati a domin Allah a ɗaukan mana matakan da ya kamata.
Abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, hatta mai sana'a da mare sana'a. To kuma babban ƙalubalen shine dama masu sana'a, musamman mu masu sana'a haɗa abin da ya shafi kamar ɗinki, walda, kafinta da dai sauransu. Yau idan aka ce babu wutar lantarki, sana'o'i da dama sun ƙara rugujewa. Domin ɗaya daga cikin abin da talaka zai iya mora a ƙasar nan shine wutar lantarki. To yau sai aka waye gari kuma wanda talaka yake tunanin zai iya mora, sai yana morar roman dimokuraɗiyya ya kai ga cewa wai har a sati a ɗauke wuta sau uku. A yau aka samar da wutar lantarki tsayayya a Najeriya, kaso 75 na mutanen Najeriya bisa ɗari sun samu sana'an yi. Kamfani zai tashi ya ci gaba da aiki. Masana na ire-ire na ɗinki da walda da sauransu duka za su tashi su gaba da aikinsu. In muna tunƙaho da ba wuta, za mu iya zuwa mu je mu siyo mai, mu sa a inji, mu tayar, mu biya mu kwastoma buƙata a rabu lafiya. To yanzu ba mu iyawa, man karan kanshi ya yi tsada. Mahukunta wutar lantarki a Najeriya, don girman Allah su duba girman Allah su yi ƙoƙari su magance matsalar wuta a Najeriya.
To wasu 'yan Najeriya kenan suke bayyana damuwarsu game da yawan lalacewar babban layin wutar lantarki na ƙasar. To daga batun makamashi kuma yanzu sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ce sojojin ƙasar na samun galaba a yaƙin da suke da 'yan bindiga da suka addabi al'umma, musamman a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Ministan, wanda ya bayyana haka yayin wata ziyara da ya kai wa rundunar soji da ke jihar Kaduna, ya sha alwashin cewa nan ba da jimawa ba dakarun tsaron ƙasar za su murƙushe 'yan bindigar. A tattaunawa su da Yusuf Tijjani a Kaduna, ministan da ya fara ne da bayyana manufar rangadin da yake yi a rundunonin sojin da ke jihar.
Na daidai 'yan kwanakin nan ana samun sauƙi Matsalar tsaro kuma ku shaida ne irin manya-manyan 'yan ta'adda da ake kashewa ɗan tsakanin nan. To wannan ya sa muka ce a zo a yi musu godiya. Shugaban ƙasa yana godiya da aikin da suke kuma su ƙara ƙaimi, sannan mu daɗa zurfafa shawarwari na matsalolin da ke nan da kuma yadda za a ƙara gyara aikin ya zama na an yi aiki tukuru wanda za a kawo ƙarshen wannan lamari na tsaro. Kuma akwai sabon tsari da aka yi na Operation Fansan Yamma wanda za a haɗa duka jami'an tsaro ɗin na wannan division ɗin da na Sokoto wanda za su taru su yi aiki tare da ƙasa da ruwa da sama, yadda za a haɗa kai a yi aiki tare ya zama yana tafiya daidai yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro insha Allah.
Amma yanzu ana samun hare-haren nan jifa-jifa na waɗannan 'yan bindiga a wannan yanki na arewa maso yamma.
Ai ban ce ba ya ƙare, na ce yadda za a kawo tsaro, amma kai da kanka ka san cewa ana samun sauƙi.
Alal misali, ko sojojin nan sun shaida maka kalubalen da suke fuskanta da ya sa watakila har yanzu suka kashe murƙushe waɗannan 'yan bindiga baki ɗaya?
Mun yi maganganu da yawa, kamar yadda ka sani shi mai kaya yana ƙoƙarin kare kayansa, ɓarawo yana ƙoƙarin yadda zai ya ɗauka. Mu bullo ta nan su bullo ta nan, shi yasa kullum ake tattaunawa ana canja tsarori na yadda za a sami sauƙi na aikin. Amma da yardar Ubangiji muna gani shawarwarin da muke yanzu da kuma ƙaimin da muka sa da kuma kular da shugaban ƙasa ya sa da lalle lalle a kawo ƙarshen wannan lamari. Muna ga in Allah ya yarda da taimakonsa da addu'o'inku da kuma ba da goyon baya na shugabanni da mutanen gari, in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen wannan lamari.
Gashi yanzu ka yi wannan ziyara a daidai lokacin da aka ambato mai ba da shawara kan harkar tsaro da ke nuna cewa matsalar da ya sa aka kasa magance matsalar tsaron nan shine yadda wasu jami'an tsaron ke sayarwa 'yan bindiga makamai.
Ya ce wasu na sai wa 'yan bindiga makamai, amma da yawan lokaci kamar yadda muke samun rahoto shine wanda in an yi fada ko an zo an samu su jami'an tsaro, su 'yan bindiga sun musu ambush, wato su ɗauki makaman ko su je su fasa wuraren makamai su ɗauka a kwanakin da ake yi. Amma za ku yarda da ni da cewa yawancin jami'an tsaronmu suna da ƙoƙarin yadda za su yi fada na kare Najeriya.
Baka ganin akwai buƙatar ku zurfafa bincike akan wannan lamari don a fitar da ɓata gari watakila da ake ganin suke hana ruwa gudu?
Mu a gidan soja ko hartashi ɗaya ne ba a gani ba sai ka ba da labarin ya aka yi. So kuma da wannan magana za mu ci gaba da binciken mu gani, amma muna da tsari babba na yanda muke bin makamanmu da ina suke da ina suka salwanta da kuma waye amfani da su kuma a lokacin da aka yi amfani da su.
To a daidai lokacin da kuke wannan ƙoƙari na murƙushe waɗannan 'yan bindiga, sai gashi a baya-bayan nan an ji wasu daga cikin shugabannin 'yan bindigan nan na cewa su a shirye suke su miƙa wuya su aje makamansu. Shin gwamnati a shirye take ta amince a yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga ko koya?
Yanzu dai magana ce ta a fatattaki mutanen nan, in ma za a yi magana sulhu baya kan teburinmu a yanzu. Magana ce ta duk yanda za a yi a ga yanda za a kawo ƙarshen su cikin ana yi. In magana sulhun ta taso za mu duba mu ga yiwuwarta ko rashin yiwuwarta.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan. Yanzu ƙarfe 8 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin da ya kunji cewar Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a arewacin Gaza, inda hukumomin Falasɗinawa suka ce akalla mutane 73 ne suka mutu sakamakon wani hari a birnin Beit Lahiya. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Aisha Sharif Baffa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke fatan kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Aminu Alkasim Amanawa, wanda ya ce BBC ku tambaya mana masana tarihi. Shin a Afirka ko duniya ma baki ɗaya wanda shugaban ƙasa ne ya fi daɗewa a kan mulki? To domin amsa maka wannan tambaya, Awwal Ahmad Janyau ya tambayi Farfesa Isufu Yahaya, masanin tarihi a Jami'ar Abdulmumin Jofo.
Lalle in aka ce shugaban ƙasa, ana dibin ƙasa wadda demokrasiya ke raye da ita, ba irin wanga gado Mulkin gadon gargajiya. To lalle cikin wa'anda suka yi daɗewa a nan Afirka yana da shekara 45. Amma aka tai wani wuri aka ɗauki misalin ma kama Fidel Castro da ya yi shugabanci Cuba, ya kusa shekara 50 bisa iko.
To amma shi na Afirkan wane ne wanda ya yi shekara 45?
To in aka komo wanda ya yi kai shekara 45, Theodore Obiang Nguema na Guinea, Equatorial Guinea, tun shekara 1979 yake iko. To lalle a yanzu ya samu shekara tubarkalla ɗaya bayan ɗaya har 45.
Shi kuma kayi magana Fidel, Fidel Castro.
To bayan shi, Eh, na yi magana Fidel Castro don in ba da misali ne, tunda akwai wa'anda suka yi daɗewa, amma abubuwan da suka yi na a zo a gani, to akwai wa'anda ke yabawa, akwai wa'anda ba su yabawa. Amma daɗewa bisa mulki in ya canza huskar ƙasa, ya sa ƙasa ta ci gaba, ana iya yabawa. Ba talautar da ƙasa ba, tunda in abin ƙwarai ne ƙasashen yamma na Turai ba su tsaida shekara 4 ko 5 wa'adin mulki a yi shi so ɗaya ko so biyu.
Shi kamar wanda ya fi daɗewa a Afirka da kace shugaban ƙasar Equatorial Guinea, shin kamar a tsarin dimokuraɗiyya ne yake kai koko a wani tsari ne na daban?
To ana faɗin bisa tsarin dimokuraɗiyya ne, amma ita dimokuraɗiyya ta Afirka kuma da ƙasashe wa'anda ake mulkin kama karya a cikinta ana iya sa komi da komi.
Don haka zaɓensa ake yi idan wa'adi ya ƙare a sake zaɓensa.
Cewa Eh, da sunan zaɓe ne, tunda zaɓen na Afirka mahi yawancin shi tsari ne a ce an yi shi, amma ba don mutane sun huto sun yarda sun sa hannu sun jefa ƙuri'a sun ɗauki mutum. Tsari ne na demokrasiya da aka hudda mata mahimmanta, aka ce demokrasiya ce kuma alƙibla ce za a bi don a samu ƙasashen ga na Afirka a karya su bisa arzikinsu akan an dangara ga mutum guda wanda daga shi sai iyalin shi sai mutanen shi ke cin albarkacin ƙasa.
Ya gaji mulkin ne koko a'a ya ƙwaci mulkin ne?
Mulki kwatar shi ne, in aka ƙwace shi to sakin shi sai kuma wani ya kwata. Tunda duk wanda ya zo bisa mulki kamar ga juyin mulki da ƙarhi, in aka ɗauki Idris Deby na Chadi sai da ya mutu. In aka ɗauki Sassou Nguesso na abin ga Congo, shi kuma shekarar shi kusan 40 ya ɗauki mulki da demokrasiya ta kada shi, ya ɗauki makamai ya komo bisa mulki yau shekara ɗaya bayan ɗaya kusan 27.
Profesa, kamar a yanzu wane ne wanda ya fi daɗewa wanda yake raye?
Eh, cikin wanda ke raye shi Obiang har yanzu ai yana raye.
To bayan shi fa?
In aka ɗauki Paul Biya, to in aka ɗauki Paul Biya na Kamaru, shi ma tubarkalla shekara 42 yana bisa karagar mulki. In aka ɗauki Sassou Nguesso na Congo, shi ma shekarar shi 40.
Sai kuma wa?
In aka ɗauki Yoweri Museveni na Uganda, shi ma ya kusa shekara 40, ana dibin shi tsakanin 38 zuwa 40. Kenan akwai wa'anda a Afirka ne adda su wa'anda suka yi daɗewa ga mulki, banda su ana iya ƙara kamar ƙasashen Soviet, su ma can wurin suna ana samun masu mulkin kama karya kamar Lukashenko shekara 30, ko ma Vladimir Putin na Russia, shi ma tubarkalla ya ɗan jima bisa iko.
Kamar ya za ka kwatanta tsari da suke da har yasa suka ɗauki waɗannan shekaru suna mulki?
Yanzu in aka ɗauki wa'anda da ƙarfi ne suka zo iko, kama a ɗauki marigayi Kaddahi ko Haile Selassie ko Idris Deby, wa'annan da ƙarfi ne suka zo suka ɗauki mulki kuma suka yi mulki babu ma a ce a yi wani zaɓe. Akwai inda ake sa iko na kamar tsawon rai, kamar Koriya ta Arewa, ita kamar ga rayuwa ne sai mutum ya mutu yana iko.
To madalla. Sai kuma tambayar mu ta gaba da ta fito daga wajen Suleiman Muhammad, Wanda ya ce BBC ku tambaya mana masana harkar ƙwallon ƙafa. Shin an taɓa samun irin abin da ya faru a ƙasar Libya lokacin da 'yan wasan Najeriya suka je wasa can a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya? Ta Buhari Muhammad Fage ya mika wannan tambaya taka ga Salisu Musa Jegus, mai sharhi kan al'amuran wasanni a Najeriya.
To kamar yadda ka tambaya cewa an taɓa yin irin wannan? Eh, an taɓa yi, musamman a gabas ta tsakiya da kuma a gabashin Afirka. An sha zuwa wasa irin waɗannan abubuwa, wasu abubuwa su taso kuma a fasa yin shi wasan. Sannan abu na biyu shine yadda aka buga wasan, yadda su Libya suka ɗauka, kamar yadda lokacin suka zo ramuwa suke tunanin yi, saboda abubuwan da ya faru da su lokacin da suka sauka a Port Harcourt suna ƙoƙarin zuwa Uyo. Da daddare aka kai su, kuma da daddaren a mota. Kuma a ka'idar abin da ya kamata shine duk lokacin da za a yi wasa da wani ƙasa ko kuma wani club da ya kai kilomita 200, a ka'ida a jirgi ya kamata a ce an tafi, amma sai aka kawo motoci sai aka kai su. To wannan abin ya dugunzuma su ƙwarai da gaske. Sannan akwai siyasa na harkokin wasannin, saboda irin dabaru da ƙungiyoyi da ƙasashe suke fito da shi domin su ɗanyi wato su damu su sa damuwa a zukatan wato 'yan wasa saboda kada su taka wani abin arziki a zuwa gani.
A ganin ka, menene hukuncin da zai iya zuwa yanzu na hukumar ƙwallon ƙafa ta CAF?
Hukuncin zai iya zama kamar biyu ko uku. Na farko shine idan an kalli ita ƙasar Libya cewa ta yi laifi saboda wasu abubuwa da ya kamata a ce ta samar ba ta samar ba, sannan kuma ta ɓata lokaci kuma aka kama ta da laifi, akwai yiwuwa a ci ta tara, sannan kuma a sake wasan, wasan i zamana kuma ba a inda suke buga wasa ba, a kai shi wani waje inda ake cewa ba gidanka ba ba gidana ba, wato a turanci a ce masa neutral ground. Haka kuma idan Najeriya ce aka same ta da yi wannan laifin, to akwai yiwuwar ita ma Najeriya a yi mata hukunci, sannan a ɗauki wasan a kai shi wani waje inda ba gidansu ba ne kuma ba gidan Libya ba ne, domin a samu kwanciyar hankali na abubuwan da suka faru. Abu na gaba shine yadda ake gudanar da harkokin wasannin kamar koma baya ne irin waɗannan abubuwan yanzu da aka samu, saboda yadda ake yi da yadda ake alamar cewa babu gogewa ba ƙwarewa a cikin shugabancin da ake wato na ita hukumar. Sannan akwai wani abu da ya kamata a ce an yi, shine tura advance party na ƙungiyoyin duk gaba ɗaya. To dukkanin Najeriya da Libya ba wanda ya yi wannan. Abin da ya janyo musu irin waɗannan tsaikon kenan. Da ka tura advance party, wanda dama haka ake yi, a je a samu muku mota da za ta ɗauke ku ko jirgi da zai ɗauke ku ya kai ku inda za ku je, sannan a samu muku hotel, ya zamana akwai mutanen duk labaran da ake ciki da irin abubuwan da suke faruwa ana sanar da ku tun kafin ku zo. To dukkaninsu da su Libyan da kuma su Najeriya, dukkaninsu ba wanda ya zo da wannan advance party din. Shi wasan dole sai an sake shi. Ita hukumar wasanni ta Afirka ita za ta zaɓi inda za a yi.
To sai tambayar gaba da ta fito daga Salisu DN Tala, wanda ya ce BBC don Allah ko masana kiwon lafiya za su yi mana ƙarin bayani akan abin da ke janyo kurajen baki? To Malam Salisu, na mika tambayar ka ga Dr. Nuhu Muhammad Sani, likita a asibitin Malam Sidi da ke jihar Gombe.
Abubuwan da suke kawo ƙurajen baki suna da yawa. Kaɗan daga ciki dai shine akwai cututtuka mabambanta da kowanne akwai irin kalan ƙuraje da yake jawowa a baki, musamman na yara da manyan ma duka. Sannan wani lokaci za ki samu mutum ciwo ya ji ko bugewa ko kuma wani abu ya sa a bakin, daga ciwo sai kuma ya zama kaman ƙurji haka, sai ya zama ciwo wanda yana takurawa mutum har ya hana shi cin abinci. Wani lokaci idan mutum irin masu shaye-shaye su ma irin sigari haka da sauran abubuwan shaye-shaye sukan jawo wannan abubuwan. Sigari da wiwi da waye dai abin da ake busawa sukan jawo wayannan ƙurajen.
Ga mata fa manya za ka ga a lokuta daban-daban wasu idan suka suna wannan ciwon akan ce ko wai huciyar zazzaɓi ce, gashi nan dai.
Eh to akwai wannan ɗin ma, amma gaskiya majority mu abin da muka fi la'akari da shi irin wannan ana kiransa kamar allergy ne. Wani abu ne da jiki baya so haka sai ki ga ya fito a wurin. Musamman irin kaman wani lokaci muna using wannan mu gane cewa mutum yana akwai sinadaran da mutum ya rasa a jiki, ana kiransu kamar iron deficiency. To ta wannan muke ganewa, za ki ga kaman a leɓe akwai wani abu kaman ciwo haka ko kuma ta kusurwan baki haka ki ga ya tsatstsage.
Ta cikin baki fa baki ɗaya kuraje su feso wa mutum.
Cikin bakin ma, kan harce da ƙarƙashin harcen duka akwai. Kamar yadda na faɗa miki, akwai cututtuka mabambanta. Wasu ba zan iya faɗa miki da Hausa ba, amma wanda muka fi sani mafi kusa-kusa shine HIV.
Kamar cuta mai karya garkuwar jiki kenan?
Yawwa, shi yana yawanci in kika ga wannan abun, so abun cutar ta yi nisa kenan kuma mutum baya kan magani. To banda shi akwai abun da muke kira oral candidiasis, shi ma wani cuta ne, ban san me ake kiransa da Hausa ba. To ya danganta da abin da yake jawowa gaskiya. Akwai irin su syphilis wanda ƙwayoyin cututtuka ne da ake ɗauka wajen saduwa haka, ana kiransu STDs, sexually transmitted diseases. To mafi kusa shine syphilis, shi ma yawanci yakan jawo wa'innan ƙuraje a bakin.
Ga yara ƙanana fa?
Yau kaman yara ƙanana na faɗa na ce miki yawanci akwai sinadaran da in an rasa su, wanda muka fi sani na kusa-kusa shine iron, wani sinadari da yake taimakawa jini, yakan jawo wa'innan ƙurajen. Banda shi, su ma akan samu ƙwayoyin cututtuka da suke jawowa a yaran. Sannan kuma akwai abin da muke kira allergy, abin da in cikin mutum bai aminta da shi ba, so yakan nuna haka alaman sign ɗin akwai wani abu da dai ba daidai yake tafiya ba a jikin mutum. So yawanci a yara irin waɗannan su ne wanda aka fi gani.
Irin waɗannan ƙurajen baki ana ɗaukan su?
Ƙwayoyin cututtuka ana ɗauka, ya danganta da abin da yake jawowa. Su candidiasis da muka yi magana, idan mutum ya yi amfani da kofi misali yana da wannan abun, kai ma ka zo ka yi amfani da shi, duka za ka iya ɗauka. So ya danganta da abin da ya jawo. Akwai wanda ana iya ɗauka, akwai wanda ba za a iya ɗauka ba.
Shin akwai maganin waɗannan ƙurajen bakin?
Eh, da akwai. Maganin dai babu wani takamaiman magani guda ɗaya saboda abubuwan da suke jawowa sun bambanta. So ya danganta da meye ne ya jawo wannan. Sai mu bi idan abin da ake kira oral candidiasis ne, dama shi fungal infection ne, sai a nemi antifungal. In kuma allergy ne, akwai abubuwa, akwai wasu mai da muna kiransu steroids, topical steroids. Su mai ne na shafawa, sai a dinga amfani da, yawwa, a dinga amfani da su.
A bakin. Su Bonjela.
In HIV ne za mu ɗaura mutum akan magani, saboda idan ba a yi maganin asalin matsalan ba, to ko an yi maganin kusan ba a yi magani ba ma zan ce. Idan ka ba da maganin wani ƙuraje ko wani allergy ya tafi, asalin root ɗin na nan bai tafi gaba ɗaya ba, to zai dawo.
To madalla masu sauraro, da wannan amsa muka kawo ƙarshen shirin na yau. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da ma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Aisha Sharif Babba nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa. To in dai kada ya manta, ina ana buƙatar sake sauraron wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryenmu, sai a ziyarci shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A shafin namu a halin yanzu mun wallafa labarai da suka hada da babban labarinmu da ke cewa wane ne zai jagoranci Hamas bayan kisan Yahya Sinwar. Akwai labarin da ke cewa me yasa shugabannin Afirka ke ɓoye gaskiya game da lafiyarsu. A fannin Afirka kudu maso yammacin Afirka kuma akwai labarin wasanni da ke cewa wato Walker ya shiga an sa shi a kasuwa. Man City ta sa Walker a kasuwa, Liverpool kuma na neman mai maye gurbin Van Dijk. Idan aka je sashenmu na wasanni za a ga labaran da muka wallafa da yake cewa Kane ya ci uku rigis a wasan da Bayern ta doke Stuttgart. Akwai kuma labarin da cewa Chelsea ta ce Palmer ba na sayarwa ba ne, Arteta na fatan zama kocin Ingila. Akwai sakamakon da Ghana ke samu abin kunya ne a wurinmu. Duk waɗannan labaran ana iya samun su a shafinmu na bbchausa.com. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da ya shirya, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu yi ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.